أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. وعلى الأرواح الذي استشهدوا بين يديك. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في هذه الأيام، أيام شهر محرم، شهر البلاء وشهر المصيبة، سؤال تطرح، وهي: لماذا نجدد جلسة العزاء لإمام حسين في كل سنة؟ Kowane shekara sai a yi irin wanga zama na tunasarwa da shahadan Imam Hussein. Alhali mun san cikin musulunci ba daidai ba ne, bai dace ba a yi ta tunasar da makoki. Shi sa da yawa za mu ji maluma na cewa at-taziya talata ayyam, mutum ya bar duniya, taziyan da za a zo ana yi ma dangi bayan kwana 3 ya kare. Amma za mu ga kaman zama na juyayi na Imam Hussein kowane shekara sai an zamna an yi irin wanga zama duk duniya na musulmi, mabiyan Ahlul Bait da waɗanda yake ba mabiyan Ahlul Bait wasunsu, sai an irin wanga zama. Muka ce a yi tashi a yi yaki na karban fansa ko yaki na addini, za mu gan cikin tarihi ire-iren wannan da yawa ne. Mutane da yawa sun tashi sun yaki, sun fada ma addinin musulunci, sun mutu, amma ba magana akan a yi ta tunasarwa da su, ana zama ire-iren wanga zama game da su.
Cikin Ahlul Bait wanda ake ce ma sharifai, wasunsu bayan kashin Imam Hussein sun tashi su ma sun nemi a ce sun fada, sun yaki na neman fansan jinin Imam Hussein, amma bayan kashinsu ko mutuwansu ba labari. Ba wani hadisi da ke akkadawa kaman a yi ta zama a yi ta tunasarwa da wani wasu kaman Zaid bin Ali dan Imam Sajjad da yawa ire-iren shi. Amma za mu zo muka ga wurin Imam Hussein, za mu samu kaman a'imma Ahlul Bait sun yi takidi, suka yi magana na musamman kaman kowane shekara ire-iren irin wanga zama ya zama abin son su ne. Watakila wanda ya ce akwai wani hadisi haka nan, idan muka je wurin Imamu Sadiq, Imamu Sadiq ya ce ma ɗaya daga cikin sahabban shi wanda ake kira Fudail, ya ce tajlisuna wa tatahaddathuna, ya ce ya Fudail, in shekara ya kai kuna irin zama ku zamna kuna zance kuna magana game da Ahlul Bait. Fudail ya ce na'am. Sai Imamu Sadiq ya ce inna tilkal majalis uhibbuha. Imamu Sadiq ya ce irin wannan zama zama ni Imamu Sadiq ina son irin wannan zama. Ya ce fa ahyu amrana, ku rayar da zancenmu da lamuranmu. Rahimallahu man ahya amrana, Rahman Allah, jinkan Allah ya tabbata ga dukkan wanda ya rayar da lamuranmu, ya rayar da zancenmu. Imamu Rida alayhi salatu wassalam shi ma yake ce ma ɗaya daga cikin sahaban shi, ya ce mai yabna Shabib, in bakaita alal Husayn hatta tasira dumu'uka ala khaddaika gafara Allahu laka kulla dhanbin aznabtahu. Wai in dai ka zo ka zamna ka ji musiban da Imam Hussein ya shiga cikin, damuwan da Imam Hussein ya shiga cikin, har kar awaye ta sauko, ya ce Allah zai yafe maka zunubanka, babba ne, ƙarami ne, mai yawa ne, kadan ne, Allah zai yafe maka. Wanga kadan ne cikin hadisan da yake tabbatarwa kamar irin wadanga zama, ire-iren zaman ga na juyaye da na tunasarwa da musiba na Ahlul Bait, abin da yake a'imma sun yarda da shi, a'imma sun hore mu mu yi. To, amma idan na mu komo zuwa ga su'alin da muka tambaya, me yasa wanga zama, ire-iren wanga zama na tunasarwa daga kashin da aka yi ma Ahlul Bait, wanda yake shugabansu shine Imam Hussein a filin Karbala, wanga ya zama abin son Ahlul Bait? Jawabi zai fito ne daga cikin ƙirga amfanin da muke kan samu cikin irin wanga zama. Idan muka gane amfanin da muke kan samu cikin irin wanga zama, za mu ga kaman amfani ne mai nauyi, amfani ne mai kyau. Shi yasa a'immat Ahlul Bait suka akkada kaman kowane shekara in ya kai ku zamna ku yi juyayi, ku tunasar da abin da ya faru irin wanga rana. Na farko, wayar da ƙwaƙwalwa da wayar da hankali musulmi. Babu shakka muka shiga cikin Kur'ani, Kur'ani ya yi zance da yawa game da hankali. Cikin wani aya ya ce, afala ta'qilun, afala tatadabbarun, me yasa ba ku amfani da hankulanku? Cikin Kur'ani aya ya zo wai an tambayi kafurai bayan sun shiga wuta, sha tambaye su me ya kawo ku nan ga? Suratul Mulk ya ce me? Law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Ce inda mun kasance a duniya, mun kasance cikin jama'a mutanen da yake muka ji magana muna tunane cikin maganan, mu san gaskiya da kariya, da ba mu kasance nan gaba. Ina gwadawa aiki da hankali shine farko addini. Wanda bai da hankali bai da addini. Irin wanga zama da zama na Imamu Hussein yana wayar da hankali, yana buɗe kwakwalwan Ibn Adam. Shi yasa za mu ga kaman waɗanda suke amfani da majalisi na Imamu Hussein ba musulmi kadai ba ne. Akwai waɗanda suka zama masihai, sun yi amfani da irin wanga zama suka gane musulunci, suka karɓi musulunci. Na biyu, cikin amfanin da akan ke samu cikin irin wanga zama shine ilimi. Zaman da muke yi na Ashura wuri ne na neman ilimi, na samun ilimi. In bawan Allah ka zo ka zamna, gashi a ɗazu ɗan'uwanmu, almajirinmu ya yi magana kadan, ya nuna muna wai wane ne Imam Hussein. An ya a samu musulmi ya yi sallah, ya yi azumi shekara 50, in ka tambaye shi yaran manzon Allah, watakila bai ganewa, balle ya gane kaman wane ne jikan manzon Allah. Da yawa cikin irin wanga zama mukan kan samun ilimi, mu san wane ne Hussein, Imam Hussein, wane ne Imam Hassan, wane ne Imam Ali, suwa suka saya gaban waɗannan mutane, wane ne Yazid, wane ne Umman Yazid. Wannan watakila ya taba ji cikin tarihi kaman wata mace ta taba fasa ƙirjin ɗaya daga cikin sahabbai, ta fidda ita su mai shi ya ce ɗaya daga cikin sahabbai, amma bai ganewa kamar wa wannan cikin ɗaya daga cikin wane ne cikin mutanen gidan manzon Allah ne. Ya ce ɗaya daga cikin sahabbai ta fidda zuciya, naman zuciya ta sa baki ta tauna. Bai san kaman wanga mata ita ke da wa, ita ke da wanda ya haifi Yazid, bai sani ba. Shi yasa irin wanga wuri, wuri ne na neman ilimi, wuri ne na samun ilimi. Babu shakka mu duka mun san wanda duka ya samu ilimi, matsayin shi wurin Allah abin zance ne. Hadisai sun zo da dama, wai naumul alim afdalu bi alf martaba, alf min ibadatil aljahil al'abid. Malami, kwanan malami ya fi bautan bawan Allah da ke cikin bauta, ya fi shi sau 1000. Shi yasa idan malami ya faɗi ya bar duniya, she Iblis, she shaitani sai ya ji daɗi. Amma jahilai 1000 su mutu ba ruwan shi. Wata rana Ana zaune, sai akwai wurin da wani bawan Allah cikin sahabbai yake zaune yana karantarwa. Sai gashi ana wucewa da janaza na musulmi. Sai suka tambaye manzon Allah, gashi musulmi ya mutu za a je a bisa, gashi kuma nan ga wani yana zaune zai karantar, ina za mu te? Shi manzo Allah ya ce musu, hudur cikin majalisi, ka je ka zauna majalisi na neman ilimi, wai ya fi so dubu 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 ka bi gawan musulmi, in dai akwai waɗanda za su je su bisa shi. Mutane uku huɗu suka ɗauki musulmi za su je su bisa, sai akwai wurin da malami ke zaune yana karantarwa, wai ka je ka zauna ka ji ilimi, saboda falalan wannan zama ya fi ka bi janaza dubu dubu dubu. Shi yasa irin wanga zaman da muke cikin ga wuri ne na neman ilimi, ilimi kuma abin falala ne cikin addinin musulunci. Amfanin da muke samu cikin irin wanga zama na uku, karfafar da akida. Idan mutum ka zo ka zauna irin wanga zama, ka ji game da Imam Hussein alaihi alafu tahiyyatu wassalam, ka ji irin ماذا حدث؟ Na'am. Ka ji irin ababen da ya faru a kan Imam Hussein da matsayin Imam Hussein da maganganun Imam Hussein, sai ya kara maka kwazo da ƙarfi da sabati cikin akidanka. Imam Hussein ya huskanta ko ya huskanci manya-manyan musibu cikin Ashura, wannan kwana 10 na Ashura ko na Muharram. An kashe yaran shi gaban shi, an kashe sahabban shi gaban shi, an kashe dangin shi gaban shi. Duk abin da mutum zai gani jikin shi ta yi rawa, rai ya bata, Imam Hussein ya gani. Shi yasa kai bawa, kai mabiyin Imam Hussein, cikin rayuwanka in ka ga wani abu ire-iren wannan ababe, sai ka tuna kaman maulanka Imam Hussein ya huskance ababe fiye da haka, amma ƙarshe sai ce ma Allah ridan bi qada'ika. Duk abin da ya faru mai cikin rayuwan shi, ƙarshe abin da ya ce ma Allah ne ridan bi qada'ika, na yadda da abin da kai mai hanyar da ka bi da ni duka na yadda. Babu shakka idan muka koma baya cikin rayuwarmu kwanan ga, za mu ga kaman Jamhuriyar Islamiyya Iran sun huskanci manya-manya-manyan musibu. Wani lokaci ba da nisa ba, shugaban kasa da ministoci da manya-manyan kasa a take su duka helicopter ya faɗi da su, su duka suka bar duniya. Abu ne mai nauyi, abu ne mai ƙarfi, abu ne da yake girgizar da kasa. Amma da yake suka zama mabiyai ne na Imamu Hussein, ire-iren wanga musibu duka ba zai raunanar da su ba ne.
Sai su ce ridan bi qada'ika ya Allah. Allah, mun yadda da abin da ka zaba muna. Yau cikin kwanuka kadan ana nan a take aka kashe muna shugabanmu Sayyid Shahid Ayatullahi Ali Khamenei. Aka kashe manya-manya-manyan shugaban kasan Jamhuriyar Islamiyya. Amma da yake suka zama mabiyai ne na Imam Hussein, sun san Imam Hussein ya huskanci ababen da ya fi irin wanga nauyi, suka ce ma Allah ridan bi qada'ik, mun yadda da abin da ka zaba muna. Waɗanga ababe duka amfani ne da karatu ne da aka ɗauki cikin irin wanga majalisi. Na huɗu, amfanin da muka kan samu cikin irin wanga majalisi shine mai tabbatar da adalci. Imam Hussein inda ya fita ya huskanci Yazid, me yake nema? Ya faɗi, wai ma kharajtu ashran wala batran wala mufsidan. Na fita na nemi mai islah, gyara, gyara fi ummati jaddi rasulillah. Barna, kashi, cin haramu, zudda jini, shan giya, dukkan barna ya mamaye al'umma musulunci wannan zamani. Ana buƙatar a yi amfani da ni a ci gaba da wannan barna. Imam Hussein ya ce a'a, shi ya fito gidan adalci ne, saboda adalci ya shugabanci al'umma. Saboda adalci Allah ya aiko da manzannai da annabawa baki ɗaya. Qur'ani na faɗi muna cikin wanga aya, laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, ya ce liyakuma nas bil qist, saboda tabbatar da adalci. Wanda yake yana kiran kansa mabiyi na Imam Hussein, to wajibi ne ka san imamunka ya ki zalunci, ya ki a zalunce shi, sannan shi da kanshi kuma ya ki ya zalunce wani. Kisa kai kuma ka yi koyi koyi da irin wanga halaye. Cikin majalisin Ashura na biyar, amfanin da muka samu cikin wanga zama shine yanda mu koyi yanda za mu rayu cikin izza. Mumini mai ɗaukaka ne, mai izza ne. Kaka yadda walakanci, kakka yadda walakanci. Imam cikin kai kawon shi a filin Karbala da yawa akan kan faɗin wanga kalma, ya ce haihata minnal zilla, walakanci ba shi hanyar mu. Ko za a kashe mu ne akan izza, ya fi muna mu rayu a cikin walakanci. Imam zama irin wanga zama, imamu na gwada muna, muna samun karatu hanyar da za mu bi mu rayu da izza. Kakka yadda zalunci, kakka yadda walakanci. Haihata minna azilla. Na biyar ko na shida shine mu ji ababen da ya wakana Mu ji ababen da ya wakana, ababen da ya afku a filin Karbala, sai mu doki ibra. Ibra. Aka ce ibra a cikin Larabanci shine wani abu ya faru ko ka ji wani magana, sai ka sallake ka fidda amfanin da ke ciki. Mun ji Imam Hussein a filin Karbala, makiyai su zo a bakin ruwa, rafi, ga ruwa, kishin ruwa na jin su. Imam Hussein in ya ki ba su ruwa, ba ma shi zai kashe su ba, kishin ruwa za ta kashe su. Sai free ya yi takhallusi da su. Amma Imam Hussein ya ce wai mai wa ruwa arziki ne na Allah, na kowa ne. Makiyi ne, masoyi ne a wurin ruwa, ba jan kunni makiyi akan ruwa. Ruwa arziki ne na kowa. Imam ya ba su hanya, ya ce a buɗe musu, aka buɗe musu, suka shiga cikin rafi, suka diba ruwa yadda suke so, suka je suka sha. Amma za mu gan kamar irin wanga jama'a cikin waɗannan kwanuka na Muharram, Imam Hussein da sahabbai Imam Hussein sun bukaci ruwa, su ma sun zo su diba ruwa, sai irin waɗanga makiyai suka tare hanya. Imamu ya musu magana ce, ai ruwa arziki ne na kowa, na Allah ne. Suka ce ba mu ba da hanya. To in ba ku ba mu sha, akwai yara, akwai jarirai suna jin kishin ruwa, suka kiya. Har waɗanda za su mutu da kishin ruwa suka mutu. Shi yasa abin ɗaukan darasi ne ka ji kamar ire-ire wasu cikinsu sun ga manzon Allah, sun ga sahabban manzon Allah, sun ga Imam Ali, sun ji falalan Imam Hussein da uwan Imam Hussein da uban Imam Hussein, sun san matsayin Imam Hussein wurin manzon Allah, amma ga sunan suna saye za su kashe shi. Mamaki a ce waɗanda suka ba da kansu su saya tare da Imam Hussein a kashe su, mutane ba su kai 100 ba, amma musulmai 30,000 suna tare da Yazid. Abin ɗaukan darasi ne, abin ɗaukan karatu ne. Da ni da kai, mu duka wata rana na za mu same kanmu, mun same kanmu tare da jama'an da suka yi koyi-koyi da Imam Hussein, ko a'a, mun sami kanmu cikin jama'an da suka yi koyi-koyi da Yazid da ire-iren Yazid. Nukta na ƙarshe da muke saye kai kamar amfani ne da yake muke samu cikin irin wanga zama, waɗannan amfanai suka sa a'imma suka akkada kamar kowane shekara a zamna. Kar ya zo ya zama kamar yadda aka manta da Ghadir Khumm. Yau in ka je kana karanta hadisi na Ghadir Khumm, shi ya zama kamar wani sabon abu ne. Na wanga ya faru. A'imma ba su so Karbala, abin da ya afku Karbala, kisan da aka yi daga Karbala, a mantar da shi kamar da aka mantar da mai Gadir. Shi yasa na ƙarshe shine ka san wane ne makiyi. Wane ne makiyi? In ji Shahid Mutahhari ya ce ka san wane ne Shimr da Yazidin zamaninka. Saboda abin gado ne, kowane zamani akwai waɗanda ke saye matsayin wanga jama'a da waɗanda ke saye matsayin jama'a Imam Hussein. Muna irin wanga zama na juyaye na ayyam shahrul Muharram saboda musulmi da mumini ka san wane ne makiyinka cikin addininka, wane ne Shimrin zamaninka, wane ne Yazidin zamaninka. Babu shakka Yau mu duka mun san in za a nemi Shimirin zamani, ba wani da yake ya fita bayan Trump da Netanyahu. Kamar yadda Shimir da Yazid suka yanka yara ƙanana, haka nan kuma waɗannan mutane su ma suke yanka yara, suke kashin yara. Netanyahu da Trump suna saye matsayin Shimir da Yazid na zamani. Ba su kaɗai ba, da ire-irensu da yawa ne. Shi yasa a Ghana ka san wane ne Shimirinka cikin Ghana, wane ne Yazidinka a Ghana, wane ne Husaininka a Ghana, wane ne masalan Ali ibn Hussein da sauransu a Ghana. Ka san makiyinka, wane ne makiyin addininka, wane ne kuma masoyinka, masoyin addininka. Babu shakka za mu ga kaman da yawanmu cikin wanga wurare za ga kaman an yi kuskure. Wasu, mu duka ɗaya ne, ba wani bambanci, ba kaza, Masihi da kaza, ba wani abin ga, mu duka muna bautan Allah. She ka doke shi ka buɗe mai asiranka, daga baya she maka barna, a da na san da kaza. Imam Hussein da a'imma na Ahlul Bait sun nuna muna kaman sanin makiyi ka guje shi, da sanin masoyi ka lazamce shi, ina cikin furu na addini, furu na mazhab Ahlul Bait. In ka so Imam Ali, ka so Imam Hassan, ka yi tawalli da Imam Hassan da Imam Ali da Imam Hussein, she ka yi bara'a, ka yi bara'a da makiyinsu. Saboda wuta da ruwa ba su gamuwa cikin kwano ɗaya. In ka so Imam Hussein, she ka yi bara'a da Yazid. In ka so Imam Hassan, she ka yi bara'a da Muawiya. Haka lamarin take. In Allah ya yarda, cikin wanga kwanuka, malumma sun karantar da mu karatu da yawa game da ababen da ya faru, da waɗangan nukta, nukta, nuktan da na karantar, na aka yi amfani da wannan cikin tarihin da ya wakana cikin wannan kisa na Ashura. Insha Allah, malumma za su karantar da mu. Zan dasa aya nan saboda lokaci, kuma gobe muna da karatu. Kadan da muka faɗi, Allah ya sa muna cikin mizani. Allah ya sa Imam Hussein da Imam Ali da sauran a'imma su zama masu ceton mu ranar tashin kiyama. Assalamu alaika ya Aba Abdullah. Assalamu alaika ya ibna Rasulillah. Wa ala al-arwahi allati hallat bi finaikum, alaikum minni salam Allah. Ma bakitu wa baqiya al-layl wan nahar. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.